Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, wato masallacin almarhum Hamza Ɗangado, a yau Alhamis 5, 6 kai ko? 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Afrilu shekara ta 2022. Kuma har yanzu muna cikin tafsirin Suratul Ma'ida. Jiya mun tsaya ne akan aya ta 45 daga wannan sura. Yau bi iznillahi za mu tashi daga kan tafsiri na aya ta 46. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة، ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Allah ya ce wa qaffaina ala atharihim bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurah wa atainahu al-injila fihi hudan wa nur wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Wato an yi bayani a baya cewa Yahudawa suna da siffofi munana, akwai sauraron magana don su ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma aka ce in sun zo wajensa domin ya musu hukunci, to ya musu hukunci ko ya ƙyale su, aka ba shi zaɓi. To bayan nan Allah sai ya nuna cewa ya saukar da Attaura, a cikinta akwai haske da shiriya, sannan annabawan Banu Isra'ila da ita suke hukunci. Ya nuna cewa akwai malamai rabbaniyai a cikinsu, akwai masana fiqh. Sannan bayan wannan Allah maɗaukin sarki ya yi bayanin cewa ya rubuta ƙisasi a cikin Attaura, wanda duk wanda ya kashe rai za a kashe shi, wanda ya cire wa wani gaba shi ma za a cire masa gaba, sai dai idan an yi afuwa. To a wannan gaba muka tsaya jiya. Allah ya ce wa qaffaina ala atharihim, muka bi a bisa gurbinsu su annabawan nan da suka jawo zuwa hukuncin Allah. Ma'ana bayan sun shuɗe sai wasu mutanen suka zo wanda suka maye gurbinsu. To da wa aka maye gurbinsu? Ya ce bi Isa ibn Maryam, da Isa ɗan Maryama, musaddiqan lima bayna yadayhi, wanda shi Annabi Isa ɗan Maryama yana gazgata abin da yake gabaninsa, min at-taurati, na daga at-taura. Ma'ana Annabi Isa da ya zo, shari'o'insu da yawa Da yawa daga cikin shari'o'in da ya zo da su suna bayanin ƙarfafa abin da ya zo a baya ne. Don haka duk wani ƙisisi ko kuma fada da ya zo yake cewa Alƙur'ani ya ɗauko daga Injila ko kuma akwai waɗansu abubuwa na Attaura a cikin Alƙur'ani, to abin da za ka ce masa, ita daman shari'ar Allah haka take. Da annabi da ya zo daga baya yana gazgata abin da annabin da ya shuɗe yake. Don haka shari'o'in Allah gabaki ɗaya galibinsu za ka ga suna da kamanni da juna. A haddin nan da aka yi na zina, za ka ga kowace shari'a haka take. Wato idan mutum ya kisa, yanke hannun nan, kowace shari'a haka take. Kowace shari'a akwai jihadi. Ba wata shari'a ta Allah da ba a rubuta jihadi ba. Za ka ga duk suna kamanceceniya da juna. To don haka Annabi Isa da ya zo ya gazgata abin da yake kafinsa na Attaura. Bayan nan sai Allah ya ce wa atainahu Linjila, mun ba shi wani littafi mai suna Injila domin su mutanensa da ya sauka a cikinsu su yi imani da shi. Allah ya ce fihi hudan, a cikin littafin Injila akwai shiriya daga bata, wa nurun, akwai haske wanda bayani ne na hukunce-hukunce, wa musaddiqan, kuma shi Attaura ɗin nan ya zo ne, ko kuma shi Annabi Isa ya zo ne a halin kasancewarsa mai gazgatawa lima baina yadayhi min at-taurati, da abin da yake kafinsa na daga Attaura, yana gazgata abin da yake cikin Attaura na daga hukunce-hukunce. Wa hudan, kuma ya zo ne a matsayin shiriya, wa mau'izatan, ya zo ne a matsayin wa'azi da gargaɗi lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Sannan daɗin daɗawa Allah ya ƙara cewa waliyahkum ahlul injili bima anzalallahu fi. Wannan lamu ɗin lamul amri ce, ma'ana lallai mabiya mazowa Injila, waɗanda aka ba su Injila, kamar mu ne ka ce ahlul Qur'an. In ka ce da ahlul Qur'an, to al'umma annabi kenan, mu ake nufi. To su ma littafin su aka ce ahlul injili su ma su yi hukunci bima anzalallahu fihi, da abin da Allah ya saukar a cikin Injila na daga hukunce-hukunce. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul fasiquna, wancananka su ne fasikai masu fita daga hukuncin Allah ko kuma masu fita daga imani. Idan mutum ya yi hakan ne yana mai wulaƙanta hukuncin Allah. Waɗannan ayoyi da suka shuɗe an ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Wannan yake nuna mana cewa duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to waɗannan siffofi guda uku sun tabbata a kansa: kafirci, zalunci da fasikanci. Sai dai rashin yin hukunci da abin da Allah ya saukar kashi biyu ne. Akwai kashi na farko wanda misali kana ganin cewa abin da Allah ya saukar shine daidai kuma abin da ya dace da al'umma kenan, amma saboda da ka samu ka aikata wannan ba, in sun tabbata a kanka, to abin da ake nufi da su in kafirci ne, ana nufin kufurin duna kufur, ba kafirci ne mai fitar da mutum daga milla ba. Hakan nan fasikanci, wato ka fita daga cikin hukuncin, amma fasikancin bai kai fitar da kai daga, har yake ganin cewa wannan hukuncin kawai ya dace da wani zamani ne na wanda zamanin wanda ba su waye ba, amma yanzu an riga an waye, ta yaya za a ce hukuncin kaza kaza ne zai faru gare shi? To duk wanda yake wannan, to kafircin da yake cikinsa kafirci ne da ya fitar da shi daga cikin addinin musulunci. Hakan nan zalunci, zalunci. Wallahu ta'ala a'lam.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم. فاستبقوا الخيرات. إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وأن احكم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله. تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون؟ ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa anzalna ilaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alai. Ma'ana mun saukan maka da littafi shine alqur'ani. Alkitab dama yana daga cikin sunayen alqur'ani fitattu guda huɗu. Akwai alqur'an, akwai alfurqan, akwai azzikru, akwai alkitab. To a nan wajen alkitab ana nufin alqur'ani. Allah ya saukar da shi ga manzo sallallahu alaihi wasallama bil haqqi, ma'ana saboda dalilin tabbatar da gaskiya Allah ya saukar da alqur'ani. Me babban manufar saukar da alqur'ani? Dan gaskiya ta tabbata. Musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab. Alqur'anin nan shi ma ya zo da yana gazgata abin da yake gabaninsa da daga littattafan da aka saukar, musamman irin su Attaura da Injila da Zabura da Suhufi Ibrahim wa Musa da dukkanin ilahirin littattafan da Allah ya saukar da su kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Alqur'ani yana gazgata abin da suke ciki. Sannan kuma akwai lokacin da ya shafa waɗansu hukunce-hukunce, shi yasa Allah ya ce wa muhaiminan alaihi. Shi Alqur'ani yana da haimana, ma'ana yana shaida kuma amintacce ne akan littattafan da suka sauka. Daɗin daɗawa shi yake hukunci akan sauran littattafan. Ma'ana idan kana so ka gane hukuncin da yake cikin Attaura gaskiya ne, to ɗauko shi ka gwada shi da na Ƙur'ani. To in kaga yayi daidai to ba su goge ba, in kaga ya saba to ko dai sun goge ko kuma a'a wannan hukuncin an shafe shi. Domin abin da yake cikin Alƙur'ani shine gidigal, shine risala ta ƙarshe da Allah maɗaukakin sarki ya aiko. Wa muhaiminan alai, Alƙur'ani yana shaida akan sauran littattafan da suka zo baya. Fahkum bainahum bima anzalallah.
Don haka kai hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ya saukar gare ka na Alƙur'ani. Wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi soye-soyen zuciyarsu, amma ja'aka min alhaq, gabarin abin da ya zo maka na gaskiya, ballantana ka kauce izuwa abin da suke sha'awa. Allah ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowanne daga cikin ku, ya ku al'ummai, kowa mun sanya masa shari'a kuma mun sanya masa hanya bayyananniya wanda yake bi. Ma'ana kowace al'umma akwai shari'ar da Allah ya turo annabinta da shi. Wannan a cikin hukunce-hukunce kenan da bayanin furu'a. Amma abin da ya shafi aƙida da imani da usuluddin, ga baki ɗayan manzanni da abu ɗaya suka zo. Shi yasa Allah ce shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Kuma a wato wannan shi yasa wato dukkan annabawa a cikin abin da ya shafi aqida, kowa zaka ga abin da Allah ya sauko ya da shi, anu'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Duk annabi abin da yake kira kenan, abin da ya shafi Allah, imani da Allah da siffofinsa da sunayensa da abin da ya shafi haƙoƙinsa, dukkanin annaba sun haɗu a nan. Hakan nan imani da annabawa, dukkanin annabawa sun haɗu cewa ai imani da annabawan da Allah ya turo su, sannan imani da littattafan da suka zo da su, sannan imani da mala'iku, sannan imani da ƙaddara, alherinta da sharrinta, sannan imani da ranar lahira da abubuwan da za su wakana. Duk shari'o'in nan da suka zo sun haɗu akan wannan. Amma abin da ya shafi furu'a, abin da ya shafi ibadat, zaka samu yanayin azuminmu ba shine irin yanayin azumin Yahudawa ba. Yanayin azumin Yahudawa ba shine irin yanayin azumin Kiristoci ba. Haka sallar mu, yanda muke sallah ba ita ce sallar da Yahudawa da Kiristoci suke ba. Kowanne an sha bamban a cikin wannan. Shi sa Allah ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowa an sanya masa shari'a da kuma hanyar da zai bi. Walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida. Da Allah ya yi nufi, da Allah ya so, da ya sa ku a matsayin al'umma guda ɗaya, a bisa shari'a ɗaya, a bisa manhaji ɗaya a cikin dukkanin zamani, ba tare da an shafe wata shari'a ba, ba tare da an shafe wani hukunci ba. Amma Allah bai so haka ba. Shi yasa ya ce walakin liyabluwakum fima atakum. Sai dai ya bambanta ku, ya sanya ku jama'a jama'a, ya sanya ku al'ummatai daban-daban domin me? Domin ya jarrabe ku a cikin abin da ya ba ku na shari'o'i mabambanta, domin Allah maɗaukin sarki ya bayyana wane ne mai biyayya ne, kuma waye zai fanɗare ya kangarewa hanyar Allah. Sai ya ce fastabiqul khairat, ku yi rigegeniya wajen aikin alkhairi. Dukkanin abubuwan da aka umarce ku da shi, ku yi ƙoƙari ku aikata. Abubuwan da aka hane ku, ku yi ƙoƙari ku hannu kafin dama ta kubce muku da mutuwa. Wannan yayi daidai da wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku kuskura ku mutu sai kuna musulmai. Yace ilallahi marji'ukum jami'a, komawarku gabaki ɗaya zuwa ga Allah ne ranar da za a tashe ku daga kaburburanku. Fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Idan an tashe ku, sai Allah ya ba ku labari da abin da kuka kasance kuna yin saɓani a cikinsa daga al'amarin addini. Kuma Allah ya saka wa kowa daga cikinku daidai da abin da ya aikata. To babu shakka wannan alƙawari ne na rahama ga waɗanda suka aikata abin kirki, a daidai lokaci kuma narko ne da alƙawarin azaba ga waɗanda suka yi takasiri, suka yi abin da bai dace ba a cikin rayuwarsu ta duniya. Ya ce wa anuhkum bainahum, wannan adafi ne ga jimlar da ta gabata. Ma'ana an saukar da alƙur'ani da gaskiya kuma dan kai hukunci a tsakaninsu bima anzalallah, da abin da Allah ya saukan maka. Wala tattabi ahwa'ahum, aka ce da manzo kada ka bu soye-soyen zuciyarsu. Duk abin da ya dace da soye-soyen zuciyarsu ba shi zaka bu ba, a'a, Abinda aka yi ma wahayi shi zaka bi. Yace wahdharhum, ka kiyaye su. Wannan jan kunne daga Allah cewa lallai ai kaffa kaffa daga masu zagon ƙasa ga waɗanda suke bin waɗansu addinai, kada su burma mutum ya bar dahir, ya ba abin da yake gaskiya ya kama bogi. Shi sa aka ce da Annabi wahdharhum, ka kiyaye su, an yaftinuka, dan kada su fitine ka, an ba'dhi ma anzalallahu ilaika, gabarin shashin abin da Allah ya saukar zuwa gare ka. An rawaito cewa malaman Yahudawa sun zo sun ce, ku zo mu je wajen Annabi Muhammad domin mu fitine shi a cikin addininsa. Haka suka haɗu suka yi mitin, suka ce wai su je wajen manzo sallallahu alaihi wasallama su gaya masa abin da zai rikitar da shi. Sai suka zo suka ce masa, ka san mu manya-manyan malamai ne a Yahudawa, don haka idan muka bi ka to Yahudawa za su bi mu dukkaninsu. Sai suka ce kuma a tsakaninmu akwai husuma tsakaninmu da ƴan uwanmu Yahudawa, to don haka a wannan husumar za mu kawo hukunci zuwa gare ka. Abinda muke so kawai in muka zo ka ba mu gaskiya, ka ce su ne a bisa kuskure. In kai haka mu kuma za mu yi imani da kai. Kamar yadda Allah ya ce waddu law tudhinu fayudhinu, sun yi burin da za ka yi almundahana su ma su yi almundahana. To manzo sallallahu alaihi wasallama akan gaskiya yake, baya ɗauke kansa ko ƙafarsa daga kan gaskiya. Duk abin da zaka kawo masa ta yi na ruɗin duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai kauce ba. Ka duba farkon da'awa, lokacin da Quraisha suka dinga zuwa wajensa suka ce idan mulki kake so dukkaninmu za mu yadda mu mai da kai sarki, amma ka daina zagin iyayen gijin. Idan kuɗi kake so za mu haɗa ma kuɗaɗe, kowane mai kuɗi ya raba ya kawo wani kaso mai tsoka mu tabbatar kafi mu kuɗi. Idan sarauta kake so za mu naɗa ma sarkin Maka. Kawai burin da muke yi ka daina zagin iyayen gijin. Manzo sallallahu alaihi wasallam bayan sun gama haka kawai sai ya ce na gaya muku wani abu. Sai suka ce eh. Sai ya ce inni nadhirul lakum bayna yaday azabin shadid, ni mai gargaɗi ne a wajen ku, ne muku gargaɗin azaba mai radadi mai tsanani idan muku imani da ni ba. To kaga tun a farkon da'awa kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karɓi tayi na a bashi duniya ba, ballantana kuma yanzu abubuwa sun fara ƙarfi. Dan haka wannan Yahudawa da suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi masa wannan tayin, sai ya ce a'a, ai hukuncin da zan yi da abin da Allah ya ce ayi, in ku ne da gaskiya zan ba ku, ba ma ku buƙatar sai kun zo kun gaya mu. In kuma ba ku da gaskiya ni ba zan yi ahinci ba saboda ku bi ni ko wani abu mai kama da haka. To yana faɗar haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar cewa wa an hukum bainahum bima anzalallah wa la tattabi ahwa'ahum wahdharhum an yaftinuka an ba'd ma anzalallahu ilaik. Wadda kuma ta gabata a cikin jefe muhsani ta faru ne lokacin da suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jefe wanda ya zina a cikinsu, manzo sallallahu alaihi wasallama yake. Don haka babu maimaici a tsakanin wannan da wancan, wallahu ta'ala a'lam. Allah ya ce fa in tawallau, idan suka ba da baya ga barin hukuncin da aka saukar kuma suka nufi wani hukuncin ba wannan ba, Allah ya ce fa'lam, kai sani, annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim, kadai dai Allah yana nufin ne ya same su da uquba a cikin duniya saboda shashin wato zunuban da suka aikata, kamar bujirewa hukuncin Allah, amma sauran sakamakon cikakke to za su same shi ne ranar lahira a cikin wutar jahannama. Allah ka tsare. Yace wa inna kathiran minhum, haqiqa wa inna kathiran minan nas, haqiqa yawa da yawa daga cikin mutane, daga cikin yawa din akwai waɗannan wanda suka ki imani gare da kai, wanda kuma suke so su fitine ka, dukkaninsu suna daga cikin kathiran minan nas. Allah ya ce lafasiqun, lallai fasikai ne, masu fita ne gabarin da'ar Allah. Sai Allah ya ce afa hukumal jahiliyyati yabghun, yanzu sun sani kuwa cewa hukuncin al'ummar jahiliya suke bi, suke nema, wanda wannan hukuncin wanda shine bin san zuciya ya tashi.
Zai tafi wajen da bai dace ba. Ka ce yanzu wani kai zaka tafi wannan wajen? Ba tambayarsa kake ba, daman ka san tafiya zai, amma kana yi masa inkari ne a matsayinsa na mai hankali, bai kamata ya je wannan wajen ba. To shi yasa ake cewa afa hukumar jahiliyyati yabghun. Yanzu duk bayan wannan abin da Allah ya bayyana na shari'arsa, yanzu ba za su bi wannan ba, wani abin suke nufi na almillatul jahiliya. Sayyid Qutb, Allah madaukin sarki ya yar masa rahama, a cikin tafsirinsa fi Zilalil Qur'an ya ce aljahiliya ba ana nufin wani zamani ba, kamar ka ce zamanin jahiliya, ya ce ba wannan ake nufi ba a magana a nan wajen. Cewa afa hukumar jahiliyyati yabghun, ba ana nufin hukuncin mutanen jahiliya kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a'a, hukuncin da ɗan adam zai kirkira da kansa, ya kira 'yan adam makamancinsa ya ce su bi wannan hukuncin, ya ce komai tsarin da aka yi wannan hukuncin to shine hukuncin jahiliya. Da haka a yanzu zaka iya samun hukuncin jahiliya ana bin sa kuma ya zama shine constitution, amma ga saboda me? Saboda ɗan adam ne ya yi shi. Shi abin da ake so, duk abin da za ka yi na hukunci, to ka ɗosani haske da Alƙur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya zama a bisa doron wannan abin aka yi. Amma in dai aka ce an saki layi, sakin layi na kaza, to gaskiya an kauce hanya, kuma yana daga cikin hukumul millatil jahiliya, kamar yadda Sayyid Qutb ya faɗa. Wannan ayar an ce ta sauka ne akan Banu Nadir, wanda su a lokacin su kun san Yahudawa kala uku ne suke zaune a Madina. Akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza, akwai Banu Qainuqa, kuma dukkaninsu kafin wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da aka fatattake su daga Madina. To aka ce wannan aya ta sauka ne a cikin Banu Nadir. Su Yahudawan Banu Nadir suna ganin su ne suka fi sharaf, suka fi ɗaukaka, suka fi daraja akan Banu Quraiza. To a lokacin da ake jahiliya, idan wato Banu Nadir ɗaya daga cikinsu ya kashe wani daga cikin Banu Quraiza, to ba za a kashe ɗan Banu Nadir ba, sai dai a ba da diya. Idan ku Banu Quraiza ɗayansu ya kashe ɗaya daga cikin Banu Nadir, so sai an kashe wannan. Sannan idan za a ba da diya, in misali abu ne na ba da diya, to diyar ɗan Banu Nadir ta fi diyar ɗan. Sai suka kawo hukunci zuwa manzo sallallahu alaihi wasallam. To da manzo ya tashi yin hukunci, kawai sai musu hukunci daidai wa daida, saboda ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda ajamiyyin wala li aswada ala ahmara illa bittaqwa. Dan haka mutane gabaki ɗaya ta mahanga addinin musulunci duk ɗaya suke, ba wani wanda zai ce yafi wani. Kawai in kafi kowa bin Allah shine kafi wani. To saboda haka da manzo ya musu hukunci daidai, sai suka ce a mu ba mu yadda ba, za mu koma hukunci yayanmu. To don haka wannan istifham bayan inkari, to akwai
الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
ba'duhum
يقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم، أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم، حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya. Wannan aya tana da sababin nuzul, wanda sababin nuzul ɗinta shine yaƙin Banu Qainuqa. Kaga ayoyin baya mun faɗi Banu Nadir da Banu Quraiza. To wannan kuma ta sauka ne saboda dalilin gazwatu Bani Qainuqa. Wannan dalili shine yayin da su Banu Qainuqa suka warware alƙawarin su da manzo sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, ya samu istikrari, sai aka sanya kundin tsarin mulki da zai hukunta kowa duk mazauna Madina. Wannan kundin tsarin mulkin shine farkon kundin tsarin mulki da aka rubuta a duniya, wanda wannan kundin tsari ana ce mashi wasiqatu ahlil Madina. Aka zo aka rubuta yarjejeniya cewa za a zauna lafiya, duk wanda ya zo ya kawo Madina farmaki za a haɗa gabaki ɗaya kai masa farmaki, za a bau kowa ya addininsa, ba wanda za a haɗa baki da shi a cuci ɗan uwansa. Wannan gabar to ita ce gabar da Yahudawa suka ƙi amincewa da ita. Kuma saboda dalilin wannan gabar duk Yahudawa sai da aka kore su, da Banu Nadir da Banu Qainuqa da Banu Quraiza, saboda su ba su yadda al'ummar musulmi su samu yanci ba, saboda suna ganin ana bin su ɗaya bayan ɗaya, gwanda su tuggu da makirci ya zama an kakkaɓe muta manzo sallallahu alaihi wasallam da musulmai daga Madina. To don haka Banu Qainuqa, dalilin saukar wannan ayar shine akwai wata mata daga cikin al'ummar musulmi, kamar yadda da yawa daga cikin malaman tarihi suka rawaito, kamar Ibn Kathir ya rawaito shi a cikin Albidaya wan Nihaya, Ibn Hisham ya rawaito shi a cikin Asiratun Nabi, Sirat Ibn Hisham Asiratun Nabawiyya. To a cewa wannan matar ta je yin siyayya wajen wani makeri, ko ɗan kunna za ta siya ko awarwaro. Tana zuwa tana da hijabi, ita musulma ce. Sai kawai wani Bayahude ya zo da nufin ya yi mata kwarkwasa, ya ce ta buɗe fuskarta, ta ƙi buɗewa. Suka yi ta mata izgilanci saboda ta sa hijabi. To da ta ƙi buɗe fuskar dan tata, ashe lokacin da take siyayya, shi wannan mai saida wato waɗannan kayayyaki na ƙira ya ɗaure hijabinta a jikin wani ƙarfe a jikin ƙofarsa. Tana tashi za ta tafi, sai wannan ƙarfen ya riƙe hijabinta, sai jikinta ya buɗe, suka ga jikinta. Shikenan suka yi ta mata dariya, suna ta mata izgilanci. Kawai sai ta yi ihu, ta ce al'umma musulmi ba mai taimaka min ne? Kawai wani musulmi yana kusa da ita ya taho, ya ji labarin yadda aka yi, nan take ya ɗauki takobi ya sare kan wancan wanda ya mata wannan izgilanci. Su kuma Yahudawa suka yi masa ca, su ma suka kashe shi. To wannan dalili da aka zo aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ya far musu, ya kewaye garin gaba ɗaya, area su suna can gefen Madina, daman a nan gidajensu yake. Aka je aka yi musu ƙawanya saboda mace ɗaya. Ka duba, saboda alfarmar mace ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho da sahabbai ga baki ɗaya ya zagaye wannan al'umma ta Yahudawa har sai da suka sauka akan hukuncinsa, shine za a fatattake su daga Madina. Suka yi daga wannan, suka bar gidajensu da duk abin da ba za su iya ɗauka ba ya zamo mallakin al'ummar musulmi. Suka tafi can Azru'at a can ƙasar Sham. To wannan abin da aka yi, akwai Ubada ibn Samit, Yana da mutane a cikinsu, sahabi ne daga cikin sabon manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, duk da cewa ina da jama'a a ciki, ina da waɗanda muka yi ƙawance da su tun a jahiliya, to amma ka shaida ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni na barranta daga aikin su, na zaɓi Allah da manzansa, in ji Ubadatu ibn Samit. Amma sai Abdullahi ibn Ubay, shi ma yana da jama'a a cikin su, yana da wanda suka yi ƙawance tun a jahiliya, shi kuma yana zuwa sai ce gaskiya wannan hukunci ba ai ba, ni dai gaskiya ban yadda na barranta daga Yahudawa ba, domin ina da jama'a, abin da ya kamata a yi min shine a ƙyale mutanen nan. Ya dinga faɗan maganganu wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine dalilin saukar wannan ayar, cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, kada ku riƙi Yahudawa da Kiristoci a matsayin wato masoya, kuna jibintar al'amarinsu, kuna mu'amala da su mu'amalar masoya. Yace ba'dhuhum awliya'u ba'd, su shashin su masoya shashi ne saɓaninku, domin me? Domin sun yi ittihadi, sun yi haɗin kai akan kafirci. Wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibinci al'amarin su daga cikin ku, wa humul munafiqun, sune munafikai, kamar Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ra'sul munafiqina, wanda gada ga yazo ya tinkari Annabi ya dinga cewa shi a ƙyale su, kada a yi musu wannan hukuncin. To Allah ya ce fa innahu minhum, to a sani duk wanda ya jibinci al'amuran su, to shi ma yana cikin su, yana daga cikin jumlar su a wajen Allah. Duk da yake a zahiri za a dinga yi masa mu'amala irin ta muminai, za a dinga bashi suna irin na muminai, to amma a wajen Allah a haƙiƙaninsa wannan ba mumini bane na gaskiya. Allah ya ce inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, haƙiƙa Allah baya shiryar mutane wanda suke azzalimai, wanda suke jibinta al'amarin kafirai. To duk da cewa wannan aya ta sauka akan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, to duk wanda ko a yanzu duk wanda yake jibinta al'amarin kafirai su ne nasa, yake ganin beken al'ummar musulmi a kansu, to wannan mutumi ya shiga cikin wannan hukuncin wannan ayar, domin al'ibra bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Abinda ake la'akari da shi shine gamamman hukunci wanda lafazi ya kunsa, ba wai kawai idan aya ta sauka akan wasu daga cikin al'umma lokacin da ake saukar da Alkur'ani a ce su kaɗai ake nufi ba, a'a, hukuncin gamamme ne. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya ce fataral ladhina fi qulubihim maradun, kana ganin waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta, cutar munafunci, kamar Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ko kuma rauni wajen aƙida, kamar wasu daga cikin shashin amawa, yusari'una fihim, suna gaugawa a cikin jibinta al'amarin kafirai. Har yanzu akwai su wanda su suna ganin kawai dai a wato mu'amalar da suke da kafirai ba mu'amalar da Allah ya ba mu dama mu yi bace, a'a sun zarmi. Domin Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallaw. To wannan daban ne, amma akwai masu zarmewa a cikin soyayyar da za a yi wa muminai suna yi wa kafirai irinta. To shine Allah yake cewa ana ganin waɗanda a cikin zukatansu akwai rauni, da akwai raunin imani, da akwai raunin aƙida, suna gaggawa a cikin jibintar al'amarin kafirai. Yaqulun, suna faɗa, suna masu neman a yanke musu hanzari, suna cewa nakhsha an tusibana da'ira, ai tsoronmu kada masifa wadda damani yake juyawa da ita ya zama wannan masifar ta afka kanmu. Ma'ana abin da yasa aka ce mata da'ira, saboda wataran zaka kubuce mata, kai ne da duniya, wataran za ta je wajen abokin gabanka, wataran kanka za ta dawo. Shi yasa aka ce haka. Ma'ana su suna nan kullum ba sa azumi kenan, duk inda ta yi daɗi a nan suke, Ma'ana abin da yasa suka raba kafa, saboda kada duniya waɗancan ta yi daɗi, sai zamana kuma a lokacin al'umma musulmi suna cikin hali na kaka na kayi. To in aka samu haka, kaga suna da mafaka kenan. Shi yasa suka ce nakhsha an tusibana da'ira. Wato sun yi amfani da faɗin nan da ake cewa wa yawmun lana wa yawmun alaina wa yawmun nusa'u wa yawmun nusar. Wato yau tamu ce, wataran kuma akan ranar take, wataran zami bakin ciki, wataran zami farin ciki. To duk sanda farin ciki yake ba a wajen al'umma musulmi ba, yana can wajen, to sai su tafi can wajen. Abin da suke nufi kenan. Sai Allah ya ce to fa asallahu an yatiya bil fati, lalle ya kusa, tabbas Allah zai zo da buɗi wanda za wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cikakken buɗi, wanda za a ɗaukaka al'ummar musulmi a bisa kafirai, za a ɗaukaka kalmar musulunci a bisa kafirci. Lamarin addinin musulunci da musulmi zai bayyana a faɗin duniya, ya zama gagara ba ɗau ga baki ɗaya. Kuma Allah ya bayyana wannan addini akan addini dukkaninsa. To Allah ya kusan kawo wannan. Awamrin min indi, ko kuma Allah ya kusa ya kawo wani lamari daga gare shi tun kafin wancan buɗin ma wani buɗi ya zo. Kamar wani irin al'amari kenan? Sai aka ce ka hatke asraril munafiki, kamar yaye wato labule da yewa munafikai sutura, ma'ana duk tuggun da suke shiryawa, kawai sai Allah madaukin sarki ya labarta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da suke aikatawa wajen tumbuke Yahudawa, ko kuma a tumbuke Yahudawa. Haka shi ma amrun min indihi kenan. A tumbuke Yahudawa, a fitar da su daga garinsu ba tare da wani kayan gabas ba, ba tare da wata wahala ta ku zo ku gani ba. To wannan dukkaninsa amrun min indillahi ne. A ko dai a yaye asirin wato munafukai, ko kuma Allah maɗaukin sarki ya tumɓuke Yahudawa, a kore su daga Madina, su zama an fatattake su, sun tafi can uwa duniya. Duka waɗannan Allah ya kawo su. Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama buɗi, addininsa ya zamo ya fi kowane addini, wannan ya tabbata. Sannan Allah ya yaye asirin munafukai, wannan ma ya tabbata. Sannan Allah ya tumɓuke Yahudawa, shi ma duka waɗannan ya tabbata. To in haka ya kafa yusbihu, sai munafukan nan su waye gari wanda suke jibintar Yahudawa, alama asarru fi anfusihim nadimina, sai su wayi gari suna masu nadama saboda abin da suka ɓoye a cikin zuciyarsu na ganin cewa kamar al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai cika ba, da kuma yaɗa labarai da al'ummar musulmi a kaiwa al'ummar kafirai labaran a duka waɗannan abubuwan da suke ganin ba zai yi ba, shi za suka yi haka. To don haka lalle Allah zai tona musu asiri, sai su wayi gari suna masu nadama akan abin da suka ɓoye da kuma abin da suka bayyana. Wallahu a'lam. Allah ya ce yaqulu alladhina amanu, waɗanda suka yi imani suna cewa, ma'ana shashin muminai yana faɗa ga shashi a yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana munafuncin masu munafunci, suna mamaki, suna zance a tsakaninsu, suna cewa a ha'ula'i alladhina aqsamu billahi jahada aymanihim, waɗannan su ne suke rantsewa da Allah iya matuƙar rantsuwarsu, iya matuƙar iyawarsu wajen rantsuwa cewa innahum lama'akum, cewa haƙiƙa lallai su suna tare da ku a cikin addini da taimako akan kafirai. To habitat a'maluhum, lalle ayyukansu sun lalace, sun ɓaci, mana ayyukansu na ƙwarai da suka yi gabaki ɗaya sun ɓaci. Wannan maganar habitat a'maluhum ta iya yiwa maganar Allah ce, mana bayan muminai sun ce shashinsu da shashi ya ce a ha'ula'il ladina aqsamu billahi jahada aymanihim, to magana ta cika. Sai Allah ya ce habitat a'maluhum, aikinsu ya lalace. Ko kuma a'a, cikon maganar muminai din ce, yaqulu alladhina amanu a ha'ula'il ladina aqsamu billahi jahada aymanihim innahum lama'akum, sai suka ce habitat a'maluhum, muminan ne dai suka ce aikinsu ya lalace.
Fa asbahu khasirin, suka wayi gari asararru, taɓaɓɓu, wanda suka yi asarar duniya saboda Allah ya kunyata su, kuma sun yi asarar lahira saboda Allah maɗaukin sarki zai musu azaba a ranar lahira. Allah ya tsare mu. Wallahu ta'ala a'lam.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Allah maɗaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadid minkum an dini. Wannan ya ayyuhal ladina amanu ita ce ta takwas, wadda muka karanta a baya ita ce ta bakwai a cikin wannan sura. Ta bakwai ita ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya. Ta takwas ita ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadid minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Ma'ana ya ku waɗanda suka yi imani, ga wata ƙa'ida, wani jigo daga cikin jigon addini. Wannan jigo shine bayanin wato haɗarin ridda, cewa ridda mummunan aiki ne, yana ɓata aiki dukkaninsa kuma yana sa mutum ya ɓatan ɓakatantan duniya da lahira. To ba hukunce-hukuncen ridda ake faɗa a cikin wannan ayar ba. A'a, ana so a nuna cewa idan kana ganin cewa kai saboda ka shigo addinin musulunci kai wata tsiya ce a ciki, in ka fita musulmi za a samu rauni, to wannan abin gwandama ka kwana da sanin ba haka yake ba. Saboda ko da kai ko ba kai, Allah maɗaukin sarki zai taimaki addininsa. Wannan alƙawari ne na Allah. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. To dan haka sai Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, man yartadid minkum an dini, duk wanda ya yi ridda ya ba da baya daga cikin ku gabarin addininsa ya koma kafirci, to ya sani ba zai cuci Allah da komai ba, ba zai cuci al'ummar musulmi da komai ba, kawai kansa ya cuta. Domin me? Allah ya ce fa sawfa yati Allahu biqaumin, da sannan Allah zai zo da wasu mutane sakamakon waɗannan da suka yi ridda. Masu tafsiri suka ce wannan mutanen su ne almuhajiruna wal ansar, wato al'ummar musulmi, sahabbai na muhajirun wanda aka hijira da su daga Makka, da kuma Ansarawa wanda aka zo aka same su a Madina. Wasu kuma suka ce a su ne ahlul Yaman, mutanen Yaman. Wasu kuma suka ce a ahlu Farisa ne. To dukkanin waɗannan sun shiga ciki, domin duk wanda ya ridda ba wanda ya cuta. Kullun addinin musulunci ƙara gaba yake. In ka yi ridda to sannan Allah zai zo da wasu mutane yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah yana son su, yana son ya shirye su, yana son ya ba su kyakkyawan sakamako, kuma su ma suna son Allah domin suna bin sa, suna ƙin saɓansa. Waɗannan mutanen ga siffarsu: azillatin alal mu'minin, masu ƙasƙantar da kai ne a wajen muminai, a izzatin, masu buwaya, masu tsanani, masu rinjaye, alal kafirina, a bisa kafirai, yujahiduna fi sabilillah, daga cikin siffarsu kuma suna yin jihadi a cikin tafarkin Allah, wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi a cikin sha'anin addini. Saɓanin munafukai wanda kullun su suna jin tsoron Zargin majibinta al'amuransu da masoyansu daga cikin Yahudawa. Kullum ba sa so su ji suka daga wajen Yahudawa. Su ko wanda suka yi imani, in ka soki addini ko ka yabe shi, su duk ɗaya ne a wajensu, domin sun san kalmar ka kai a cikin addini ba wani abin da ta tsinana ba, ba za ta ƙara komai akan addini ba. Kamar yanzu ne a zo a ce wani Kirista ko wani Bayahude ko kuma wani ɗan Buda ya yabi addinin Musulunci, ko ya yabi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ya ce Ƙur'ani kaza, ko wani scientist ya yi wani bincike ya gano cewa addinin Musulunci gaskiya ne. Duk waɗannan kalmomin kawai abin da za su ƙara mana cewa mu yi masa fatan alheri ya musulunta, amma mu daman ba za su ƙara mana wani abu a cikin imaninmu. Mun san addini gaskiya ne. Kuma idan ya zo aka ce wani mai bincike ya gano addini ba gaskiya ba ne, ko ya gano wata gaba ta addinin Musulunci ba dai take ba, duk wannan abun ba wani abun da za ta tsinana mana, saboda mun san duka shirme ne, da shi da binciken nasa dukansu shirme ne. To su saɓanin munafukai, daga zarar an ce ai yanzu wani bincike na zamani ya zo an gano cewa yawan yin sallah yana sa wa mutum rashin lafiya, sai ka ji ana ta nuku-nuku. To ina ruwanka da wani scientific, wani nan zamani? Mu Allah ya riga ya gaya mana cewa wannan addini shine gaskiya, ba wani abin da zai tsina da mana a cikin bincikensa. To wannan shine siffar mumine na gaskiya: yuhibbuhum wa yuhibbuna, adillatin alal mu'minin, a'izzatin alal kafirin, yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna fillahi lawmata la'im. Allah ya ce zalika, wancananka abun ambato, fadlullahi yutihi man yasha, wannan falalar Allah ce yana ba da ita ga wanda ya so. Wallahu wasi'un, Allah madaukin sarki mai yalwa ne, ma'ana falalarsa tana da yawa. Alimun, masani ne ga wanda yake ahalin falalansa, wanda ya cancanci ya masa falala. To wannan ayar tana daga cikin ayoyi da suka bayyana mu'ujiza ta addinin Musulunci, mu'ujiza ta Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ba da labarin wani abu zai kasance, kuma wannan abin ya kasance. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari a cikin wannan ayar cewa duk wanda ya ridda daga cikin addinin Musulunci, to Allah Maɗaukakin sarki zai dinga zuwa da waɗansu mutane wanda za su wadatu gabarinsa kuma su taimaki addinin Allah. To idan muka duba tarihin Musulunci kawo yanzu, mutanen da suka yi ridda suna da yawa. Mu fara daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, Banu Mudlijin, wasu ƙabila kacokan gaba ɗayansu suka yi ridda, da su da shugabansu Al-Aswad Zulkhimar Al-Anasi suka yi hijira. Al-Aswad Al-Anasi ya ce shi ma annabi ne. Addinin Musulunci ya shafa ma fa. Kada wani ya baka mamaki idan a wannan zamanin ya zo ya ce shi ma ane masa wahayi, ko kuma yana sukan Musulunci yana cewa addini ba addini na gaskiya ba. Kada ka damu. Tun a zamanin Annabi ake wannan faman. Al-Aswadul Anasi mutumin Yaman ne da kabilarsa Banu Mudlij. A cikin Yaman ya tashi ya ce shi ma an yi masa wahayi kamar yanda aka yi wa Annabi wahayi. Ya koro gwamnoni da aka nada wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura su garin Yaman. Kuma Aswadul Anasi ya turo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa Mu'az dan Jabal da kuma shugabannin wato sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya tura masa wasiƙa, ya tura masa Mu'az dan Jabal da Sadatul Yaman. Sai Allah madaukin sarki ya hallaka shi wannan Al-Aswadul Anasi din a bisa a hannun wani sahabi da ake ce mashi Fairoz Ad-Dailami, wanda lokacin da suka je yaƙin sai da karamomi suka bayyana. Sahabbai a wannan lokacin sai da suka yi tafiya akan ruwa kamar yadda kake tafiya akan tsandauri, saboda nuna wannan addini ne na Allah kuma gaskiya ne. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari kafin wafatinsa, bayan ya tura wannan tawagar, ya ba wa al'ummar da suke Madina labari cewa an kashe Al-Aswadul Anasi. Washe gari da ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati. To bayan mutanen Yaman akwai Banu Hunaifa.
Mutanen Musailamatul Kazzab su ma sai da suka yi ridda. Shi ma mun san Musailamatul Kazzab babban maƙaryaci ne wanda ya da'awar annabta. Shi ma Allah ya hallaka shi zamanin Sayyidina Abubakar Siddiq, lokacin da aka yi ma'arakatul Yamama, wanda a wannan yaƙi ne da yawa daga cikin makaranta Alƙur'ani suka yi wafati. An yi rasa makaranta Alƙur'ani da yawa, wasu na ganin sun kai 500 ma. Wannan rasa ma'abota Alƙur'ani shi ya jawo Sayyidina Umar ya zo ya samu Sayyidina Abubakar cewa a rubuta Alƙur'ani, saboda kada Alƙur'ani ya tafi saboda tafiyar mahaddata. Allah ya kwantar da hankalin Sayyidina Abubakar, ya gane da cewa shi wannan abin da za a yi ba bid'a ce sayyi'a ba. Aka rubuta Alƙur'ani a mushafi a zamaninsa. To dalilin da ya jawo yaƙar Musailamatul Kazzab da mutanensa Banu Hanifa, amma daga ƙarshe sai da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora al'ummar musulmi a kansa a ƙarƙashin jagorancin Saifullahi Asadul Islam Khalid ibn al-Walid. Aka je aka shiga Yamama, aka kamo Musailamatul Kazzab, aka kashe shi, duk aka tankwara magoya bayansa. Sannan Banu Asad su ma sun yi ridda, mutanen Tulaihatal Asadi shi ma yace shi annabi ne. Sai Allah madaukin sarki daidaita al'amarinsa, yasa a ƙarƙashin jagora Khalid ibn al-Walid. Dan haka ya gudu daga inda yake ya tafi ƙasar Sham, amma daga ƙarshe ya musulunta. Sannan Fazara da Banu Salim da Banu Yarbu da wasu mutane daga cikin Banu Tamim duka sun yi ridda. Da mutanen Sajah, wata mata, ita mata ce ita annabiya ce. Ba wai maza ne kadai suka ce su annabawa ba, a'a, har da Sajah bintul Harith ibn Suwaid, ita ma ta ce annabiya ce. Da ita da Musailamatul Kazzab suka ce su yi aure, annabi ya aure annabiya. To duka waɗannan sun yi ridda, da mutanen Kinda da mutanen Banu Bakar ibn Wa'il, dukkaninsu a zamanin Sayyidina Abubakar Siddiq suka yi wannan. Amma daga cikin abin da Sayyidina Abubakar ya fara yi lokacin da ya zama khalifa, duka waɗanda suka yi ridda ɗin nan sai da Allah ya taimake shi ya tankwara su, aka kashe na kashewa, aka fatattaki na fatattaka, wanda suka musulunta suka dawo suka karɓi addinin musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya isa wa al'ummar musulmi sharrinsu. Sannan Gassan, wata ƙabila, su ma sun yi ridda zamanin Sayyidina Umar ibn al-Khattab, su ma aka je aka tankwara su, wanda aka kashe aka kashe, wanda suka dawo musulunci suka dawo. A taƙaice dai, daga lokacin Sayyidina Abubakar zuwa lokacin Sayyidina Umar, sai da ya zama na addinin musulunci shine addinin da ake jin ɗuriyarsa a Jaziratul Arab. Bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da lokaci kaɗan, ya zama na ba wani addini da ake jin ɗuriyarsa sai addinin musulunci. Ko dai ya zama mutum ya yadda addinin musulunci shine addini, amma shi ba zai addinin musulunci ba, amma zai bada jizya, ko kuma ya zama ya shiga cikin addinin musulunci. Amma babu wani addini da ake jin ɗuriyarsa sai addinin musulunci. Dan Allah ya tabbatar da wannan ayar: man yartadda minkum addinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. To za mu tsaya a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Amin.